Wannan baiwar Allah da ake ce mata Murjami, Murjanatu Kunya, Murjanatu Kunya. Wannan baiwar Allah musulma ce. Cikin baiwa da Ubangiji Allah ya bata, tana da ƙwaƙwalwa. Wannan magana da take, maganganun da surutun da take, Allah ya bata brain, ya bata ƙwaƙwalwa. It's very sharp. Amma ta samu jarrabawa. Wannan jarrabawan muna jajanta mata, muna jajanta mata. Kuma wallahi Murja Kunya ku, wallahi muna yi mata addu'a. Wannan abubuwan da wasu suke tsine mata akai, suke kaza akai, ya Allah ka nuna mana ranan da za mu ganta a ce tana daga cikin waɗanda tafi kowa sa hijabi, wanda hijabinta ya fi na kowa, ko yatsunta ba a gani. Allah ka nuna mana ranan da makamantanta. Ta ce na fito na yi ƙira'a, ba kun tuna ba? Duk wanda yake bin Facebook da ke tana da followers, baka so ma dole he ka faɗo kanta. Tana followers da yawa, sai ka faɗo kanta. Tana fara ba ba ba, sai kaga wani kalmomin da sai kaga sako ya isa. Ta ce an yi ina ita ma ta san abin da take ba ta kyautawa, ita ma ta sani. Ta ce rawata da take ana tsine min, ta sani. Allah ya mata albarka, ni da ta gane ita ma ba ta kyautawa. ‘Yar uwarmu ce. Sai ta ce ni duk malaman ma ba wanda nake yi sai Malam Aminu Daurawa, ni shi kare nake yi. Ta ce da na zo na gama kira'a na, nan ma aka zo aka yi ta tsine min, aka kai ƙara na wajen Malam Aminu Daurawa, kaga wancan mata zo tana karatun Qur'ani, yace Malam Aminu Daurawa yace ta yi rawa kun tsine mata, kuma ta karanta Qur'ani ma kun tsine mata. Dan Allah wannan kalmar Malam Aminu Daurawan ni ban taba ji ba, amma ita ta yi kwatin ga abin da ya gaya mata. Dan Allah ba za ta amshi wa'azin Malam Daurawa ba? Dan Allah in ya kira ta ya mata fada ba za ta fahimta ba? Wannan shine message da nake so na isar. Tace Malam Daurawa da ya tashi fada musu yace ya tayi ruwa kun tsine mata, kaga ta san kenan ruwan da ta yi ta ma ba ta kyautawa. Tana da 'ya'ya, tana da iyaye, musulma ce, tana da mutunci. Wallahi ba tsinanniya bace, wallahi ba yar banza bace, da iyayenta, ba shegiya bace, da iyayenta. Musulmai ƙaunar da za a yi shine a bita da lafuza masu kyau. Kai wa ya gaya maka da baka rawan a haka zaka mutu? Ba za ka yi rawan ba. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka a imaninka zaka mutu? Sannan wa ya gaya maka Murja Kunya a wannan abin da take haka za ta mutu? Khulqul mu'min, hatta magana da waɗanda muka ga ba su kyauta ba, mu san kalmomin da za mu musu a mutunci, a kimance. Yanzu abin da ta yi jiya, ta ce duk kayan da take shiga munana an mata nasiha, dan girman wanda ya mata nasihan za ta daina. Kawai abin da za mu faɗa sai mu ce dan girman Allah ta daina. Ki duba girman Allah ne, ba wani ne za ki duba girmansa ba. Girman Allah da duk wani wanda zai sauka daga sabo ya duba girman Allah. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu gaba ɗaya.
Labari da ɗumi-ɗuminsa kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa sassan arewacin Najeriya kai har ma da ƙetare. Yau muna ɗauke da labaran abubuwan da suka faru a jihar Kano, wato kan Murja Ibrahim Kunya. Duba da wasu abubuwa da suka gabata, inda a da an san Murja tana yin rawa, tana rawa ta rashin kunya. Bisa wannan al'amari da ke faruwa a baya, tana yin rawa wacce da irin abubuwan da bidiyo na ba su dace da addinin Musulunci ba da shari'a ba, tana ɗora a social media wato TikTok. Duba da irin abubuwan da suke faruwa, al'umma ke tsine mata, ba su mata fatan alkhairi da fatan Allah ya shirye ta. Sannan kuma daga baya wato Murja Ibrahim Kunya ta yi ƙira'a, sai kuma sannan ita ma an tsine mata. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, cikakken malami na Ahlus Sunna, ya ce to ta yi rawa kun tsine mata, kuma ta ƙira'a kun tsine mata, to ya za a yi ta gyaru kenan? Shi ne wani shahararren malami shi ma kan tofa albarkacin bakinsa kan wannan lamari, inda Jimla take wani furuci kan cewa ta san ta yi kaza ba ta dace ba, duba da irin abubuwan da suke faruwa. Malamin yake jan hankali ga al'umma duba da irin abubuwan da suke faruwa, kai ma da ba ka yi, kai ma ba ka wuce irin wannan ba. Kai haka dai wannan malami ke jan hankali kan wannan al'amari da ke faruwa na lamarin labarin da ke ta faman yaɗuwa a social media na Murja Ibrahim Kunya da wannan batutuwa da suke faruwa a wannan lokuta mabambanta.
Wannan dai shine dai lamarin da ke matuƙar tada hankalin al'umma kan wannan lamari da ake ta fama zartar da wannan abubuwa baki ɗaya ga al'umma baki ɗaya. Wannan dai su ne dai irin batutuwan da suke faruwa kan wannan fitacciyar jaruma, wato Murja Ibrahim Kunya, 'yar TikTok nan. Sai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu ci gaba da addu'a da fatan samun nasarar Allah Ubangiji ya gyara wannan lamari, ya shirya al'ummar musulmi baki ɗaya, ya kuma sa su gane kuskuren su, kuma su Allah ba su ikon ci gaba da aikata daidai da gujewa ɓarna. Wannan dai su ne irin abubuwan da suke faruwa a wannan sati. Su ne dai wannan dai shine labari mafi jan hankali a wannan mako da ya gabata, wato labarin Murja Ibrahim Kunya a irin wannan lokuta da suke faman yaɗuwa a abubuwa mabambanta. Duba da irin abubuwan da Murja Ibrahim Kunya ke yi, wasu suna ganin a wani dai shahararren malami dai Malam Lawan Triumph ya yi addu'a sosai akan wannan abu da yake faruwa. Duba da irin kan halin da al'umma ke ciki na wannan baiwar Allah da ake tawo mata wannan abubuwa. Ya yi addu'a sosai kan dai Allah ya ba ta lafiya, kuma sannan ya sa ta gyara a wannan al'amari a karo na gaba, ta gyara wannan halayya tata da wannan abubuwan da suke yi. Kuma ya yi addu'a kan cewa Allah ya sa ta zama ita ce mafi sa hijabi da sauran abubuwa da mabambanta. Sannan kuma ya yi kira da jan hankali kan waɗanda suke faman tsokaci da kuma tsine mata da wasu abubuwa da na ba su mata fatan alkhairi a irin wannan lokutan da take yi irin wannan abubuwa. Hakan dai shi ne ya ja wannan abubuwa da abubuwa mabambanta kan wannan lamari da ke faman ci gaba da trending a yanar gizo-gizo ta social media. Idan mu ci gaba da addu'a da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon dacewa da rahamarsa kan wannan lamari da ke faruwa da kuma irin wannan mabambantan abubuwa kan wannan lamari da ke faman ci gaba da yaɗuwa a garin nan tamu na jihar Kanon Dabo. Su ne dai abubuwa da suke fama jan hankali a kan wannan lokaci, ci gaba da al'amari na yau da kullum kan wannan lamari da ke faruwa. Babu wani abu da za mu iya cewa sai dai face Allah ya shiga lamarin ya kuma dafa ya gyara ya shiryar da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya kan wannan mizani da ake ciki da wannan lamari da ke faman damun al'umma baki ɗaya. Ci gaba da addu'a domin gyara kuma gyarawa. Shi da Bahaushe na cewa gyara kayanka ba taɓa zama sauke mu raba. To don haka a gyara a duba, saboda yanzu mafi yawancin mutane 90% ba sa son a gyara musu domin suna ganin haka kamar baƙin ciki ake musu ko kuma makamancin irin wannan abubuwa. Sai dai mu ce fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya dafa mana wannan lamari ya kuma sa.